Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Husaina Adamu, jaruma a masana'antar fim. Albishirinku masoya na gabas da yamma, kudu da arewa, gobe za a saka muku da Gidan Hada-hada ƙarfe 9 na dare. Gidan Hada-hada kashi na 19, wato episode 9, episode 19 kenan, ƙarfe 9 na dare, insha Allah. A tashar mu mai suna Gidan Hada-hada TV. Don haka kar ku sake a baku labari ƙarfe 8 na dare. Domin ni ma ina kalla kuma ina jin daɗinsa. Abin da ya burge ni da fim ɗin Gidan Hada-hada, me sunanta? Fim ɗin Gidan Hada-hada, wato 'yar auta na shirin Gidan Badamasi inda ta fito likita. Gidan Hada-hada TV, ku kalla ku danna subscribe. Don haka mun gode. Abin da nake so ku sani masoya, ku dinga bibiyan Gidan Hada-hada a tashar mu na Gidan Hada-hada TV. Na gode. Har yanzu bai kai ba.
A Gidan Hada-hada TV ake kallon wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-hada. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, Husaina Adam, ga ta nan da kanta ba saƙo ba. Kuna gani, kun ga celebrity jaruma wacce duniya ta sani kuma take yayi. Jaruma, Allah yadda nufi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Kun ga?
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, yan iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.